Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin sharhin 'yan jarida, shiri da 'yan jarida ke baje koli wajen faɗan gaskiya ko mai ɗatinta da kuma kawo aƙiba da fahimta akan manya-manyan maudu'ai da suka shahara a kunnuwan mutane, ba don komai ba saboda mutane zama suna amfani da bayanai sahihai kuma da suke gaskiya da wato ainihin alƙibla mai kyau. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Muna lale marhaban daga zuwa ga 'yan uwa abokan tafiya da an daɗe ba a gansu a wannan shiri ba, ko da ke shi Malam Umar ba a daɗe ba, amma dai wancan makon ba a gan shi ba. Malam Umar, dan mutanen Gombe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fata an dawo lafiya.
Alhamdulillah.
Na ga kai fes ne haka. Hajiya Madinatu Dauda na dawo, ita ma Allah ya mata dawowa, ta tafi wata wurin wata guda ba ku ganta ba. Ita ce birnin Alkahira, ita ce birnin America, ita ce Hajiya tafiya Saudi Arabia, ita ce Dubai. Abin tafiyan fa yayi tsawo.
Kwarai kuwa.
Masu kallo sun yi Eh, gaskiya ne.
Gara a riƙa yi ana hutu.
An dawo lafiya?
Alhamdulillah.
Hajiya Madina, na san kin a tafiya ta an ce tafiya mabudin ilimi. In ji Malam Abubakar Imam, Dr. Abubakar Imam. Ba yau kika fara tafiya ba.
Kwarai kuwa.
Wannan tafiyan da kika yi, shin menene kika gani ya dan sha bamban da yadda kika saba? Domin na kira ki waya kika ce za ki kira ni, da kika da kika ce min kai ai waya tsada da sauransu. Ya abin yake ne?
Wato magana ta gaskiya, tsadar nan da na gaya maka gaskiya tsada ce. Saboda idan ka kira ni za a cire maka naira 370 minti ɗaya.
370?
Eh, naira. Ni ma tawa kuɗin naira 370 za a cire. Ni ma ɗin da ka kira.
To in ke kika kira ni fa?
Duka ɗaya. Za a cire mun kuɗi daidai da wadda za a cire maka. To ka ko ga ai kuwa abin in dai ba in dai ba
Eh, a sosai sosai. A
in dai ba asusun banki mutum zai ɗauka ya tafi da shi a waya ba.
To Malam Hajiya Madina, na lura kin ga kamar munan kin ga idan in na kira ki ni za a cire ma kuɗi, ke ba za a taɓa maki kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma naira 50 ne ko? Naira 50 ne ba?
A 30 ɗin.
30. To amma kin can 300 fa da wani abu, kaga ɗinki 10 kenan.
Ya yawa.
Ya maganar abinci fa, abinci, tsada abinci kika kwatanta da nan?
A gaskiya ba sosai ba.
Na'am, kamar a America kin ci abinci.
A ƙwarai kuma, a to a gida ne ai nake cin abinci kai kuma.
To ba sai kike ba.
Ehe, to ka gani, saboda haka ba sai na san ma yaya ake abin nan din ba. Amma dai akwai kayan abinci, alhamdulillah. Komai kake so zaka samu.
To kuma masauki baki zauna hotel ba? Har duk tafiyan da kika yi.
A Alkahira ne ma muka zauna a service apartment.
To.
Da ake da kitchen da komai, saboda haka in wasu abubuwan da ake yi bai mana daɗi ba, da kanmu za mu yi abinci.
Za ku yi abincin.
So in muka je siyan kamar dankalin Turawa kilo kilo, komin su kilo ake sayarwa. Ko mudun shinkafa za ka auna kilo za a fara saida maka. Sai a ce maka fan 90. Fan fan ne.
To.
Daga fan 100 zuwa 200, 300, haka kuɗin Alkahira yake. Fan fan fan.
Fan, to.
Eh.
Alhamdulillah.
Amma in ka ba da dala 100, da farko da muka je muka ba da dala 100 sai aka ba mu 5,000.
To.
Fan 5,000 kuɗin Alkahira.
To, fan 5,000.
Amma da muka ci gaba da zama kuɗi na ƙara sauka sai koma fan 4,000 da ɗari kusan takwas.
To, alhamdulillah.
Ya ragu da 200. Amma ka duba dala 100 da zai ba mu 140,000 da wani abu a nan. Sai ya zama fan 5,000.
Fan 5,000.
Kuɗin Masar.
Kuɗin Masar.
Ka gani? To kenan namu kuɗin ya fi ma ƙarfi.
Ya fi ƙarfi. To maganar magani ba kin sai magani ko da Panadol da kika je saboda ciwon kai mu kwatanta tsada?
Ai kuma to ka ji abu ɗaya. Ni gaskiya fi sabilillahi anya ma nakan yi ɗan ciwon kan nan ko sai ban yi shekara 10 ban yi ciwon kai ba.
Alhamdulillah.
Da zai sa in siyo wani Panadol. Amma dai gaskiya akwai abokanai waɗanda muka yi tafiya tare wasunsu da suka sai magani, amma duk abin da za ka siya ɗin a wannan fan na ƙasar da ita za ka saya abin nan, sai dai kai ka zo ka maida ta kuɗin mu ta Najeriya ka san ko nawa ne ka saya. Akwai dai ɗan magani da za ka saya a ce maka fan 30, fan 40, fan 50. To in ka maida shi 30 ko 40 ko 50 naira kwabo 25 or thereabout. Fan ɗaya.
To.
25 Naira.
Na gane.
Ka gane ko 25 naira ne ko 31 naira?
Haka.
Haka dai.
To.
Shi ma yana hawa, yana ɗan
Yana sauka. To Allah ya samu dace.
To in ka ba da fan 100 ko 200, abinda duk zai zama a naira shine 3,000 da naira ko 100 ko na abu haka.
To alhamdulillah. Wato ashe dai ƙasar tamu ba wai yadda muke tunanin.
A gaskiya ba yadda ake tunani.
Tunani ba.
Saudi Arabia kuma dama da dala da riyal ɗinsu tsakani 370 ne ko 375 duk tsiya
Da riyals, Zuwa 400.
Zuwa 400 dai, zuwa 400.
durin tsi. A 375 Wasu wurare da huɗu, uku, har ma da biyu, har da 70 ma za ka samu a wasu shaguna.
Official.
Sai su ce maka in ka ba da dala 100 za a baka riyal 370. Ka gane? Haka yake.
Shi da lokacin Saudiya ya fi tsada ne lokacin umara kuwa.
To ya haka yakan dan sauka, amma duka duka komin tsanani baya wuce 370 zuwa da biyar ɗin.
Alhamdulillah. To da fata an dawo lafiya.
Alhamdulillah.
To yau za mu fara da maudu'i mai alhini, babban malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya karɓi kwanakinsa. Waɗansu na cewa ya shekara kusan kaman 100 haka, waɗansu na cewa a 90 da wani abu.
A'a, ɗansa ya ce shekararsa 102.
102. To kin ga wato ya ba da shekara wurin 70 ba abin da yake banda da'awa irin ta addinin musulunci. A nan aka san shi, mu ma da muka taso a Kaduna da nan muka fara sanin shi a masallacin Tudun Wada, ana cewa masallacin Dahiru Bauchi ya
Ƙwarai da gaske.
Kuma da azumi nan yake zuwa ya kai karatu, sai kuma bayan a karatun bayan azumi ya koma. Muna fatan Ubangiji Allah ya fi masa. An yi jana'izarsa ranar Juma'a.
Jiya.
Jiya Juma'a, kuma mutane da yawa sun sami halartar wannan manyan mutane da suka shiga garin Bauchi domin su samu wanda jana'iza. Malam Umar, da yake kuna makwataka, kana Gombe yana Bauchi, ya ka kalli rasuwan bawan Allah ne?
To ai asali ma dan jihar mu ne ta Gombe, don dan na faɗa ne, ƙaramar hukumar na faɗa a jihar Gombe, amma dai ya shahara da Bauchi. Sun ƙwace shi.
To anan ya zauna har ya rayu.
Anan ya rayu har Allah ya karɓi ransa. To a alal hakika babbar katanga ce ta faɗi. Domin rashin mutum irin Dahiru Bauchi, Shehu Dahiru Bauchi, gaskiya ba ƙaramar rashi ba ne, ba ma ga Najeriya ba, ba ga Afirka ba. Mutum ne wanda yake ba da gudumawa ga duniya duka. Kuma ya rasu gaskiya da wato kusan zaka ce mutum ne da ya kusan cimma duk burace-buracen da yake da su na rayuwa. To wannan sai a ce kamar murna ma za a taya shi, ya wato ya yi successful rayuwa cikin nasara, duk ɓangaren da ya ɗauka ya kai ta kusan har ƙarshe. In ka duba yanayin yadda jana'izar ta zama babu masaka tsinke a Bauchi a jiya, to wannan zai tabbatar ma da irin yadda mutane suka ɗauki gudumawar da ya bayar a lokacin da yake raye daga ƙasashe daban-daban na duniya, baka maganan ƙasashen Afirka da sauransu, wanda a jiya an ajiye lokacin jana'izar nan tasa bayan kammala sallar Juma'a za a yi, amma saboda cincirindo da cunkoso na mutane sai da wannan jana'iza ta kai har bayan la'asar. Gawar ma an kasa wucewa da ita daga inda take, zuwa mota ba za ta wuce ba zuwa inda za a yi sallar.
Mota ma ba za ta iya
To daga ƙarshe dai farko an ce a masallacin Idi na Bauchi za a yi a nan ƙofar Gombe, amma daga ƙarshe dai dole ƙofar fadan Sarkin Bauchi aka karkata aka aka je aka yi jana'iza. Wasu da yawa ma ba su samu ba saboda suna can suna jira. To wannan dai bawan Allah za mu ga Allah ya yi wa rayuwarsa albarka. Muna ta addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kula da bayansa. Na taɓa yin MC, wato mai gabatarwa a wani taro da aka yi na ƙaddamar da littafin tarihin rayuwarsa a nan Abuja, wanda Farfesa Khalid Abdallah ya wallafa. Littafin an yi shi da mujalladi 4 ne, kusan kowane ɗaya yana da shafi wajen 500 kowanne. To a lokacin ana daidai kulle na corona ɗin nan aka yi, wanda an ba wa mawallafin shawara ya bar ƙaddamarwa har sai bayan an kammala corona. To amma ya ce da yana ganin dacewan tun da an sa rana an a yi taron.
To waye san ranar da corona za ta ƙare?
Bai samu armashi Shi kansa Shehu Dahiru Bauchin bai samu halarta ba.
Har yanzu ana fama.
To amma littafin ya fito da Baiwar da Allah ya yi wa wannan bawan Allah, domin bari ka ji wasu daga ciki. Na farko, mutum ne kamar yadda yanzu a shimfiɗa ka kace ya shekara 100, ya shekara 100 cur, wato ƙarni kenan yana raye. Sa'an nan abu na biyu kuma, mahaddacin Alƙur'ani ne wanda ya haddace Alƙur'ani tun a ƙarancin shekaru 20 da wani abu. Kaga shekara 80 da wani abu yana karantar da Alƙur'ani, yana karantar da shi, yana fassara shi, yana tafsiri. Na biyu, ‘ya'yansa sai da aka samu suma wajen 70 da wani abu, kusan ‘ya'ya 70 da wani abu duk mahaddata Alƙur'ani ne wanda sun haddace Alƙur'ani. Sa'an nan yana da jikoki wajen 200 da wani abu.
A sun fi.
Sun fi 200.
A sun fi.
To a wancan lokacin da
‘Ya'ya 82 da jikoki sama da 300.
To jikoki yanzu sun kai 300, don a lokacin 2020 da a 2020 ne aka yawa aka wallafa littafin.
Ok, lokacin corona ɗin nan.
Sa'an nan kuma ya wallafa littattafai, ya yi ana ma masa laƙabi da Sautul Tijjaniya, wasu su ce Sautul Islam, saboda muryarsa yadda take amo, ya iya isar da saƙo kuma cikin hikima da dabarbaru da misalai, irin tafsirin da yake na Ƙur'anu bil Ƙur'an. In an ɗauko wata ayar, sai a ɗauko wasu ayoyin a fassara wannan ayar da ita. To irin wannan salon ya taimaka ƙwarai da gaske wajen shahararsa da mai da tafsirin nasa kamar daban da sauran tafsirai da aka saba yi. To gaskiya wannan dai babbar katanga ce gaskiya da ta faɗi, kuma ka yi tunanin ma cike ta a kusa nan gaskiya yana da wahala, sai dai Allah kuma in aka shi ya bar wa kansa sani, to wataƙila cikin 'ya'yansa, amma ba a ga alamun ma cikin 'ya'yansa ɗin akwai wanda ya ɗauko daman ma har da zai iya maye gurbinsa ba. To an yi wannan jana'iza, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shi kusan ya jagoranci wannan, gwamnoni da dama sun halarta da sauran al'umma, wadda a naji yau da safe a kafafen sada yada labarai wani daga cikin mahalarta taron da ya zo daga Nijar ya ce da wannan jana'iza ta kai kwana 3 ba a yi ba, to da garin Bauchi ba za ka iya samun ko ina da za ka Za ka motsa ba.
motsa ba.
To muna dai fatan alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya kuma ya gafarta.
Sauran malamai na wato sauran bangarori kamar na Izala da sauransu, na ga suna ta mika ta'aziyyar su.
Kwarai da gaske, wannan abin ma abin burgewa ne. A ce yadda ake da ɗan tsamin dangantaka da Bambancin fahimta, amma a zo a taru duka.
da bambancin fahimta.
Kaga Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala na ɓangaren Kaduna, ya fito tun da farko, yana cikin mutanen farko da suka fara mika ta'aziyya, suka yi masa addu'a. Akwai Sautu Sunna wanda Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, shi ma ya yi wannan ta'aziyya.
Katsina.
Akwai irin su Sheikh Yusufu Sambo, duk sun yi Rigacikun, sun yi irin wannan addu'o'i, suna kuma tuna irin zaman da suka yi da shi ko na Saudiya ko yadda suke kai masa ziyara a nan Najeriya. Ga irin su Farfesa Isa Ali Pantami.
Ɗan gida, wannan ɗan gida ne
ya wannan dama kaga shi ɗan gida ne. To wannan abin ya ba da sha'awa, duk da dai an ɗan samu jahilci daga
Za mu zo nan yau na koma wurin Madina. Hajiya Madina, na san a rayuwarki ta jarida kin san wane ne Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Ƙwarai da gaske.
Yaya, da me kike tuna shi ne shehin nan?
Kai, ai in ka ce da me nake tuna shi kuma, ai za ka taƙaita abin kenan, magana ta gaskiya.
To a faɗaɗa.
Domin a aikin jaridan nan na zan bugi ƙirji in ce ina ɗaya daga cikin mata 'yan jarida da muka taɓa zama da malam muka yi hira. Baya ga hira ta rayuwa haka kawai da yawan tambayoyi a bada amsa da sauransu, da kuma hira da ya jibanci faɗakar da mutane, na sha yi da shi, kuma ya sha zagaye dandalin sada zumunta a wannan ƙasa. Za ka ji ina mai tambaya yana ba da amsa, ina mai tambaya yana ba da amsa. Ba na son in kwatanta Sheikh Dahiru Usman Bauchi da babanmu marigayi Sheikh Mahmud Gumi, Abubakar Mahmud Gumi, amma waɗannan malamai guda biyu mutane ne da suka taɓa rayuwata. Sheikh Dahiru Bauchi, idan ban same shi a masallacinsa na cikin Tudun Wada ba, to sai in je bakin ruwa in zauna nema in yi tawa tambayoyin a bani amsa. Gidan Sheikh Mahmud Gumi ni 'yar gida ce.
Ka fahimce ni? In ka tafi lokacin da iyayena ke da rai, in ka je unguwanmu nema na, sai a ce maka ai ka wuce gidansu. Ga gidansu can ka wuto ta ka dawo nan. Ai yanzu can gidansu ne ta koma yanzu. Mahaifina ke gaya wa baƙi da suka zo nema na. To gidan nan namu da ake faɗa, gidan babbar 'yar marigayi Abubakar Mahmud Gumi, wato Hajiya Zainabu, matar marigayi Chief Justice Muhammad Bello na wannan ƙasa. To ita ce yarmu. Na zama 'yar gida a gidan malam. Zan je gidan malam in shiga duk wurin matayensa guda huɗu, in yi gaisuwa, in dawo ɗakin ƙanwarsa in zauna. Malam yana iya leƙowa gaishe su, ya gani a zaune, ya ce wace ce wannan? Na ba da baya a ƙofa. Da an ce Madina ce, sai ce o'o, Madinatu Munawwara. Malam sai ya min kirari, sannan ya buga min wani abu.
To, ana ɗan buga miki wani abu?
A ɗan buge ni kaɗan.
To.
Na ɗan yi wani abu ƙila da aka ji ko a rediyo bai daɗi ba, ko a wani, sai a gyara mun. Sai in zauna in yi shiru. To dukkansu haka suke da ni. Malaman nan manya dukkansu haka suke da ni. Wallahi sun ɗauke ni 'ya.
Allahu akbar.
Ba abin da zan yi in dai daidai ne za su yaba. In na yi abin da ba daidai ba za su fito su gaya mun ba tare da wani kace na ce ba. Sun taimake ni wajen miƙar da rayuwata. Sun taimake ni wajen hulɗa da mutane, al'umma, yadda zan ɗauki mutane, yadda zan girmama mutum. Ba dole sai tsoho wanda ya girme ni ba, a'a, yaro ƙarami ma in ya zo, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. A wurin waɗannan manyan malamai na koya. Ka gani yanzu, ka duba ka gani fa tsakaninsu saboda Allah. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya bar duniyan nan yau shekaru 33.
1992.
Ehe, 11 ga watan Satumba. Ka gani yanzu kenan shekara 33 cif Abubakar Mahmud Gumi ya bar duniya, amma har gobe muna jin wa'azinsa, muna jin bayanansa, muna jin shawarwarinsa. Dukkansu sun haddace Ƙur'ani da hadisai, kai da wanda ma bai shafi abin nan addininsu ba, saboda gudun kada wani musulmi ya tambayar da ba za su iya ba da amsa ba. Sheikh Mahmud Gumi da Sheikh Dahiru Bauchi, ai ina ga su ne kankat a wajen gudanar da addinin Musulunci a duk doron duniya, ba Najeriya kaɗai ba, ko ina ba inda ba a san su ba. Kuma sun karɓu. Ka gani, saboda haka gaskiya na yi mai addu'a. Na mai addu'a kamar yadda na yi wa Baba addu'a, Baba Mahmud Gumi addu'a, haka shi ma na yi mai addu'a. Sun riga sun gama rayuwarsu a wajen bauta wa Allah, a wajen tabbatar da cewa an karɓi addinin Musulunci haikan. A cikin waɗannan malamai biyu ne malam, na ga yara 'yan shekara 4 suke haddace Ƙur'ani, su yi karatun ayoyin Ƙur'ani babu gargada. Ɗan shekara 4 fa. Sun girgiza ni, sun tsorata ni, sun nuna min cewa a'a, na yi sake tun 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 tuni, ni ma da na fara da wuri da kila yanzu sai dai in koya muku.
Yanzu sai da ce.
Ka gani? Saboda haka me ya fi haka? Na ce to sun yi wannan hidima, Ubangiji Allah ya musu hidima, ya yi musu tanadin aljanna Firdausi, kuma daidai gwargwado Allah ya raya musu zuri'arsu. Sheikh Dahiru Bauchi ya bar 'ya'ya 82 da jikoki sama da 300 a duniya. Kuma kamar yadda abokin wannan shiri nawa Umar ya faɗa, 'ya'yansa sama da 70 mahaddata Ƙur'ani ne. A'a, cikin 'ya'yansa malam ba yadda za a yi a rasa biyar ko 10 ma da za su gaje wannan kujera tashi, saboda suna da wannan ilimin, suna da wannan sanin. Ya tabbatar da ya sa su inda suka koya suka kuma iya, sai dai su ƙi. Amma akwai waɗanda ba za su so ɗabi'unsa a manta da su ba, su za su ci gaba daga inda baba ya tsaya.
Allah ya sa mu dace.
Na imani da haka.
Allah ya sa mu dace. Malam Umar, an sami wani daga cikin malamai da ake ganin malamai ne da ba aƙidarsu ɗaya da Ɗahiru Bauchi ba, wani malami matashi ana ce mishi Awal Hotoro a Kano, inda ya fito ya yi wasu maganganu na rashin kula da rashin mutunci, inda ya faɗi kalamai marasa daɗi akan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Ba na Baffa Hotoro, ba na mantawa lokacin ina Katsina, lokacin tsohon gwamna Aminu Bello Masari, idan irin malamai suka irin wannan, yana cewa ai ilimi daban da tarbiyya. Ce duk ilimin da babu tarbiyya za ka riƙa ganin tufka da warwara.
Ya ka kalli irin wannan abubuwa, kuma wani irin mataki kamata a riƙa ɗauka saboda tsaftace irin wannan al'amari?
Gaskiya abin takaici ne a lokacin da duniya take alhini akan wani abu, rashi babba irin wannan, wanda har ma yanzu a tattaunawa da ta muna cewa da wuya a samu wanda zai mai wannan gurbi, sai a samu wani kuma yayi wani gefe daban, shi kuma damuwarsa daban.
rashi,
To irin waɗannan abubuwa ma na rashin haɗin kai da nuna cewa wannan addini na Musulunci addini ne ɗaya wanda yake buƙatar haɗin kai don kaiwa inda ya kamata. To kaga ana zagon ƙasa, ana mai da wannan tafiya baya. Ba shi wannan Baffa Hotoro ba, akwai malamansu irin su Musa Lukuwa, Sheikh Musa Lukuwa, irin su Sheikh Sa'idu Mai Kwano, wanda sun je sun koyo wata aƙida ce daga ƙasar Misira da Sudan, wanda kuma suka dawo, har shi Baffa Hotoron ɗalibinsu ne a wannan ƙasa lokacin da ya karatu a Sudan. To suka dawo suke ci gaba da yada irin wannan da tsatsauran ra'ayi da kafirta mutane ba gaira ba dalili. Na ga lokacin mutuwar Isiyaka Rabiu, Malam Isiyaka Rabiu, wannan Mai Kwano ya fito ya yi irin waɗannan maganganu wanda yake cewa bai kamata a nema masa gafara ba. To kaga yanzu an zo an sake samun irin burbushin da suka bari, wannan Baffa Hotoro yana kwashe albarka, yana nuna bai kamata ma a nuna in za a yi ta'aziyya ba za a ce Allah ya jika. To kaga waɗannan abubuwa ne gaskiya da ya kamata a ce muna kira ga ƙungiyoyin Izala ɗin duka biyu, da Salafawa da ƙungiyoyin salaf ɗin, su shiga cikin wannan al'amari su ga yadda za su iya daidaita ko su riƙa seta wa irin waɗannan matasan malamai hanya. Don in aka yi sakaci ba a yi yanzu ba, to nan gaba zai iya buwaya kuma ya wuce inda yanzu haka fa akwai wani kamfe da ake na ƙoƙarin raba kan Hausawa da Fulani a Najeriya fa. Ana ta wannan ɗauki ba daɗin, to kuma ga bambanci, Wancan aƙida a ce kuma ga wannan, to ga maganar 'yan bindiga, ga Boko Haram.
Sai wannan ya taso.
To kaga abubuwan ma sun yi mana yawa. Ta ina za ka fara magance matsalolin Arewa da na shi kansa rigingimun addini ɗin?
Mana yawa. Na Hajiya Madina, ina ga kamar yadda Malam Umar ya kira, kamata hukumomi su ma su riƙa kula da irin wannan. Dan ban manta ba, an taba irin shi da shi da wani shi ma wani matashin ɗan ɗariƙa a Bauchi mai shi ma irin wannan maganganun, duka an taɓa kai su ofishin DSS.
Abul Fatai, wani Abul Fatai ake masa.
Shi ma ka san haka yake.
Shi da Baffa Hotoron duk an taɓa kai su.
An kai su hukumar DSS. Ba kya ganin hukumomi ya kamata su riƙa sa, saboda duk abin da ita fa hukuma ta farin kaya, abin da take ƙoƙari shine ta binciko a sirrin da zai iya jawo babban tashin hankali. Yanzu kin ga mun na ji daɗin yadda mutane suka kai hankalinsa nesa, ana ƙoƙarin kawai a jana'iza ne, ba wannan ne a kansa ba su ba. Amma ba kya ganin cewa hukumomi ya kamata irin waɗannan mutane a riƙa gayyatar su, ana musu ladabi saboda ga su iya bakin su?
Magana ta gaskiya, ƙalubale ce babba akan Majalisar Musulunci ta ƙasa. Su Sultan da manya 'yan uwansa su ne ya kamata su riƙa tara matasan nan da ke bugun ƙirji su ce sun laƙanci ƙur'ani, sun laƙanci hadisai, za su yi mutane wa'azi. Ba wai kawai kana tunƙaho da cewa ka yi karatu, ka san komi a karatu, saboda haka dole yau ka buɗe dandali kai ma na yin wa'azi, a kuma saurare ka, ka samu mabiya su yadda da kai ba.
Gaskiya akwai
A riƙa tantancewa, a riƙa duba wanda ike so ya zama shi ma ɗaya daga cikin masu wa'azi a ƙasa, domin komin lalacewarsa dole zai samu mabiya. Kamar yadda Umar ya faɗi, an riga an kawo yanzu wasu darussa na farraka Fulani da Hausawa, wasu darussa na farraka kawunan mutanen Najeriya ta ɓangaren addini. An yi, an buga, an buga, ana so a maido yaƙi a Najeriya sama da shekaru 30 da suka wuce. Wannan abu ya gagara. Saboda haka kawai abin da aka gani shine yanzu bari a bi ta ɓangaren addini a kawo yaƙi zuwa Najeriya. Ka duba, Najeriya za ta tafi in mai ƙafafu ce, in ƙafafunta biyu ta yi daga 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 ta tafi kamar za ta auka rami, sai kuma kawai wani abu ya jawo ta, sai ta dawo ta saita ta yi daidai.
Wannan abin da ke shiga tsakanin ike wannan daga daga ɗin ba wani abu ba ne, siyasa ce take shigowa cikin al'amarinmu. Waɗanda muke zaɓa da hannayenmu cewa su wakilce mu ko a majalisa ko a kujerun gwamnoni ko a kujerun ƙananan hukumomi, muna mantawa, mun ɗauka irin mutanen da ne masu ƙoƙari na gina al'umma da gina wuraren da suka fito. To yanzu waɗanda muke da su gaba ɗaya waɗanda ke neman gina kansu ne da 'ya'yansu da iyalansu da danginsu da abokanansu na kusa, don ba dukan abokanai ma ke samun ribar abin ba. Ka fahimce ni? Su ne kawai yanzu suka mamaye dukkan inda kake tsammanin akwai hukunci a ƙasa na zartarwa. To abu ne da majalisar nan za ta duba kwarai-kwarai. Ba kowa ba ne za a bari ya riƙa mana wa'azi saboda an samu kyautan dandalin sada zumunta ai ta sakin komi ya tafi. Muna da yara ƙanana da muke nema mu gyara halayensu, ko da ɗan cikinka ne, mu gyara halayensu su zama mutanen ƙwarai ko bayan idanunmu. To ban yadda ba majalisa ta ɗau mataki. A'a, ka gaya min addinin da ya ce in mutum ya riga ya bar duniya ka zage shi. Babu. Muna cuɗanya da mutane daga ɗariƙoƙi daban-daban. Mun yi zaman lafiya da kowa. Ko ba haka ba, har da waɗanda ke da ɗariƙan ma da ba ta addini ba. Mun zauna tare da su. Kuma an yi zaman lafiya. To a zauna lafiya ɗin ya fi mana wannan yanayi da muke ciki yanzu da ake takama cewa addinin musulunci addini ce ta kwanciyar hankali da zaman lafiya idan ka bi umarni yadda ya dace. To kuma sai a wayi gari cikin musulman wai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bar duniya har a samu wani yaro kila na 80 cikin 'ya'yansa ya fito dandalin sada zumunta yana irin wa'annan maganganun. Wa ya ba shi izini? Wa ya tambaye shi? Wa ya tambaye shi?
Ya wannan zai taimaka makaratu?
Ba zai yiwu ba ne. Ba zai yiwu ba ne. Saboda haka gaskiya ni dai ina kalubalantar majalisar malamai su ɗau mataki akan ire-iren wa'annan. Sannan a ban mana su suna yayata mana abubuwa a dandalin sada zumunta, inda ni yanzu 'ya'yana suka bin tambaya akan wannan abun in cushe kwakwalwata ta dakushe ta gagara, wallahi in rasa amsar da zan bayar. Yaro zai zo ya ce, a'a mama kin ce mana in mutum ya mutu a riƙa faɗan abin alheri akan mutum, to ga yanan a dandalin sada zumunta mun samu wani yana zagin Maulana. Akan me? Wani amsa zan ba wannan yaron? Sun ce a'a wancan mai zagin taɓaɓɓe ne? A wuri na ba mai hankali ba ne.
Ba mai hankali ba ne. Masha Hajji Malam Umar, kira da ga hukumomi domin ɗaukar mataki.
Saboda Allah.
To ai Hajiya ta kusan gama maganar. Ya kamata kada hukumomi su riƙa sakaci. In ka duba tarihinmu a baya, za ga irin sakaci da aka samu har Mai Tatsine Muhammadu Marwa ya yi ƙarfi ana kallonsa, ya zo ya addabi mutane, aka rasa rayuka, aka yi waye. Lokacin da Muhammad Yusuf ɗin nan na Boko Haram ana kallonsa yana ta abubuwan da ba za su haifar da ɗa mai ido ba, sai da aka bari wannan bom ya tashi sannan aka abin nan.
Na Boko Haram ya taso,
To muna da irin waɗannan matsaloli. Akwai wani yaro nan a Suleja da shi ma ya fito da irin wani salo na kamar abin nan ɗin salon 'yan Boko Haram ɗin, kuma a cikin gari da masallacinsa da komai. Duk da dai na ga gwamnatin Neja kamar ta fara ɗaukan mataki. To akwai ire-iren waɗannan da yawa, su Baffa Hotoro ɗin, su Sa'idu Mai Kwano, ya kamata duka.
To yanzu Baffa Hotoro ya girmi Muhammadu wanda ya fara Boko Haram ne? Ba kamar sa'o'in juna?
Sa'o'insu ne. To ya kamata gwamnati dai kada ta ɗauki wannan al'amari da wasa, saboda a yi ƙoƙari a magance gobe da jibi.
Ai wato hanci tun da wuri.
Najeriya ba sai an bari al'amara sun lalace kamar yadda Mai Tatsine da Boko Haram suka addabi mutane.
To Allah ya samu dace. Yanzu kam za mu tafi wani maudu'in. Muna fata shi Dahiru Usman Bauchi Allah ya gafarta masa, Allah ya amshi kyawawan ayyukansa, ya gafarta masa kurakuransa, Allah kuma ya albarkaci bayansa, ya ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. Yanzu za mu tafi wani maudu'i mai muhimmanci. Shugaban ƙasar Najeriya biyo bayan a 'yan tashin tashina da aka samu na satan al'umma, an sace yara 24 a Kebbi, an kai hari a Kwara, an kai a jihar Neja, an kwashe yaran makarantar Kiristoci da sauransu. Sai ya kira ya ce to ya kamata duka waɗansu 'yan sanda da suke gadin mutane a gida su dawo a maida su inda za su fi aiki. Wannan batu ya jaza Cece kuce ƙwarai da gaske, musamman waɗanda suke gasu ya kamata a ce suna da 'yan sandan, bai kamata a ce an musu haka ba. Wanda suka fi magana su ne 'yan majalisa, musamman sanatoci da na wakilai. Malam Umar, ya kaga wannan tunani na shugaban ƙasa? Duk da na ga tsohon sanatan Kaduna Shehu Sani ya ce dama kada wannan batu fa ta zama kawai a takarda ne, ba a gaske da
To ai an sha irin wannan yunkuri a baya, a Muhammad Iskil, in baka mance ba, kamar Obasanjo ne ko Umaru Yar'Adua ya taɓa ɗaukan irin wannan mataki, amma ba aiwatar da shi a aikace ba, sai ya zama abin ya zama kamar tatsuniya. To yanzu shugaba Tinubu ya sake maimaita wannan umarni, kuma mun ga har babban sufeto janar na 'yan sanda ya fito ya ce kawo yanzu sun yi nasarar jaye 'yan sanda wajen 11,000 daga hannun mutane. To amma abin da zai baka takaici, kada a koma kan maganganun Sanata Shehu Sani. Yaushe daga umarnin shugaban kasa zuwa yau wajen kwana 4 ko 5 ka ce kawai 'yan sanda 11,000 ka yi nasarar karɓo, janye su daga hannun abin nan? Ana zargin fa 'yan sanda fa sun kai wajen 150,000 a hannun wanda suke kula da manyan mutane a Najeriya. Wajen 'yan sanda 400,000 da wajen 20 ko 30 da muke da su, kusan 1 bisa 3 fa duk a hannun manyan mutanen nan suke.
Ba mu da 'yan sanda 400,000, muna da 'yan sanda 371,000.
370 da wani abu ne. To wajen 100,000 da wani abu duka suna kula da, suna gadin manyan mutane. Kuma abin da zai baka takaici, rundunonin ko tawagar da suke tafiya da ita ta 'yan sanda din ta yi yawa. Sa'annan wani matarsa ma haka, yadda ya tafi da gwargwadon 'yan sanda, haka matarsa ake binta da wannan tawaga, ana ba ta kariya da bindigogi.
Ga mawaka.
Ga a 'ya'yansu tukun, baya ga abin da duk inda 'yarsa za ta ko ɗansa tana tafi da 'yan sanda suna abin nan. Sa'an nan ga ƙasa kuma duka ana cikin tashin hankali da matsaloli a can. Kuma wannan matsala da muka sani ta rashin tsaro aikin 'yan sanda ne, kuma suna da training ɗin da Mopol, mobile police, za su iya ƙalubalantar duka waɗannan matsalolin tsaro na Boko Haram da 'yan bindiga.
Mopol kaɗai sun isa.
Sun isa su yi wannan. To an ɗauke su an yaɓa su a wajen. To gaskiya ni ban yaba da waɗannan 'yan alƙaluma da aka ce wai 11,000, kuma har babban sufeto janar ya fito ya kira taron 'yan jarida yana ba da wannan labari.
11,500 da ko 46.
Haba da Allah, ya kamata a ce mun ga waɗannan abubuwa aikace. Na ga Sanata Ndume, by Ali Ndume, da yake magana cewa har su 'yan majalisa ma ya kamata duka a jaye. Yana cikin 'yan majalisa fa a yanzu masu ci, amma ya ba da wannan shawara. Kaga kenan yana nufin kishi ne da kuma gaskiya a ransa. To ya kamata 'yan majalisan a jaye su ma, a gaggauta jaye abin nan. Don ya ce ya shiga majalisa ya ga kamar ma an karo waɗansu 'yan sandan ne a majalisa maimakon Bai ga an jaye su ba.
Ya ce bai ga an janye su ba.
To ya kamata a bi umarnin shugaban ƙasa wajen yin wannan aiki a aikace, mu ga an dawo da 'yan sanda bakin aiki, an mai da su fagagen fama, wanda su kansu 'yan bindiga da masu tada ƙayar baya za su shiga taitayinsu. Domin idan ka san babu adadin kayan aiki ko yawan jami'an da za su iya kawo muku barazana, za ku iya cin karenku babu babbaka. Amma a lokacin da aka san ana da isassun jami'ai da kayan aiki, to su kansu 'yan bindigan za su riƙa shiga taitayinsu, kuma suna yin wa juna karatun tanatsu. Akwai wani abin da ake cewa maganin bari kar ma a fara. In an san kana da ƙarfin da za ka yi, to ba za a maka ma wani iskanci.
Hajiya Madina, to amma su fa wanda ake kare wannan suna da buƙatar kariyar nan, shi sa suke neman karewa.
Je su sa kuɗin su su yo hayan.
Yawa, to shine dama ina son mu je wannan ɓangaren, shi sa nake son don mu fito da wannan bayanin. Misali, su 'yan siyasa suna fama da hamayya da gaba tsakaninsu. Mun gani a ƙasashen ma da suka ci gaba, 'yan siyasa an sha kashe su, shugabannin Amerika an kashe su. Kwanan nan, me sunan shi, Kirk ko wane ne, wani bature a Amerika, shi ma yana cikin jawabi aka harbe shi da sauransu. Mun ga Kirk, mun ga yadda shugaban ƙasar Egypt inda kika fito, abin Anwar Sadat, yana zaune da shi da su Hosni Mubarak wanda karɓe shi Wurin taro, ana taron fareti, aka kashe shi.
wajen taro.
Wannan mun gano yadda shugaba Buhari a nan Najeriya aka kai masa hari a gada Kawo gab da 2014 da sauransu da sha da kyar. Mun wannan ya nuna mana cewa Lalle shugabannin nan akwai waɗanda suke buƙatar kariya na tsaro. Lokacin da shugaba Buhari ya zo, ya fara zuwa, da an zo traffic, an zo wurin abin nan, sai ya tsaya.
Wai shi ba za a wuce wannan jan wutan ba.
Jami'an tsaro suka ce Sai wuta ta bar. Jami'an tsaro suka ce ina, ai da ba yanzu ba ne. Ba kya ganin cewa 'yan siyasa nan da manyan mutane gaskiya suna buƙatar tsaron nan? In kuma suna buƙata, ya ya kamata a yi?
Malam, na ji daɗi da bayanan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na kafa dokar ta ɓaci a ɓangaren tsaro. Saboda duk wani zagi da za a yi wa Tinubu, akwai ayyukan da yake yin masu kyau. To magana ta gaskiya, ya gaji waɗannan abubuwan ne. Yanzu Boko Haram shekaru 15, an kusa shiga 16 da ɓarkewansu a inda na girma, inda na yi karatu, Maiduguri. To magana na fi sabilillahi, harkar tsaro ba ƙaramin abu ba ne. Iskil da kai da Umar mun san haka, mun tashi mun tarar da waɗannan abubuwa, mun tarar. Malam, ina yarinya, wallahi ban san cewa mutumin da yake zuwa ya goge mana takalma a layinmu cikin unguwan shanun Kaduna inda aka haife ni jami'in tsaro na farin kaya ne ba. Yana shiga cikin al'umma, zai gyara takalma, ya polish, a kawo ₦100, ₦200 a biya shi, ya ɗauki akwatin sai tashi. Duk maganar da za ku yi a wurin nan, ba za ka taɓa ji ya buɗe bakinsa ya ce wani abu ba.
Yana jin ku.
Yawa. Daga nan zai kai, zai rubuta rahotonsa: yau na shiga wuri kaza, na ji irin hirarrakin da mutane ke yi, abu kaza, abu kaza ake yi. Ina ire-iren waɗannan a yanzu? Iskil, 'yan sandan Najeriya 371,000, shekaru wajen 6 da suka wuce, DIG Frank Mba yana mai magana da 'yan sanda.
Ina kakakin majalisa, Kakakin rundunar 'yan sanda.
Eh, a nan Abuja na taɓa hira da shi a lokacin, na tambaye shi, na ce nawa ne shin 'yan sandan da muke da su a Najeriya a wannan lokaci? Ya ce min 377,000. Har yau ina da muryar. A lokacin a Masar ana da jami'an tsaro, barin ɗaukan maka sojoji, miliyan 5 ko fiye.
A Egypt na.
A Egypt.
Kuma ba su kai mu yawa ba.
Girman Egypt kamar ya su kai mu yawa, sai an kasa mu uku.
Kamar Su wuce mutum dubu saba'in da wani
Miliyan 70 ko da 'yan kai. Ana da ɓangare guda na jami'an tsaro miliyan 5 ko fiye ma. To ka duba a Najeriya, da sojan sama, da sojan ƙasa, da 'yan sanda, da sojojin ruwa, gaba ɗayan aka haɗa su ba su kai miliyan 1 ba. Ana da al'umma miliyan 200 da kusan 50 a Najeriya nan. Me amfanin wannan? To yanzu a je, shugaba Bola Tinubu ya ce, da ya ce 30,000 a ƙara 'yan sanda, to yanzu ma ya ƙara 20, ya ce a ɗauki 50. To idan aka ɗauki 50, tambayoyin da na yi kenan, za a samu 'yan sanda 400,000 da ƙila goma. Yaushe aka horar da su? Yaushe aka yi odan kayan aiki da za su yi amfani da su, su zo musu su yi aiki da su, a horar da su da waɗannan kayan aikin, su san me za su yi da za su je yanzu su tunkari 'yan, me ake ce musu?
Bindiga.
'Yan bindiga da 'yan satan mutane a daji. Ka gaya mun, akwai abin da ba a yi ba a ƙasar nan da daɗewa.
An bar gini tun
An bar gini tun, an bar rini tun, an bar gini tun rani. To kamata ya yanzu a taƙaice, idan ba mu da 'yan sanda a Najeriya, a ce muna da 'yan sanda miliyan 3 aƙalla, sojoji, sojin ƙasa 3,500,000, sojin sama miliyan 3, sojin ruwa miliyan 3. A'a, magana kenan. Idan ana so a ji ko ni da ku mai bacci idanunmu biyu a rufe. Yanzu ko gidanka aka buga ƙofa, kai ko da an yi salamu alaikum, sai ka yi tunani sau biyu, muryan wa ka ɗauka? Wani wanda ka sani ne?
Domin yanzu 'yan uwanka ma sun zama abin tsoro. Tsakani da Allah. Saboda haka ya kamata a yunkura sosai, ba kafa dokar ta ɓacin kawai ba, amma a mu gani cewa ana aikin. Yanzu an ɗebi waɗannan yara, ka gaya mun, sati ɗaya za a yi ana musu horo su je su fuskanci 'yan bindiga daɗi? Jiya aka turo min bidiyo da daddare da aka ce min ga bandits, wallahi sun fi 50 a kan titi, motoci na tahowa, sun ɗauke wurin, sun mai da shi kamar checkpoint ɗinsu. In mota ta zo za ta wuce, in sun ga damar ne su ce ka wuce, in ba su ga dama ba su tsayar da kai. Ba kuma 'yan sanda ko sojoji ba ne na ainihi. To me ake yi? Me ake yi saboda Allah? Ni ban yadda da wa'annan a ba da umarni guda nawa. Yanzu kun faɗa, kun ce zamanin Obasanjo ma an ce, zamanin Goodluck an ce, zamanin Yar'Adua an ce, zamanin Buhari an ce, an ce, an ce. To illa iyaka mu kenan ai ta cewa mu je tarurruka ai surutu, wasu sai sun tafi shagunan littattafansu a ɗakinsu, su ɗauko littafi guda mai manya-manyan kalaman Turanci, su ɗauko su rubuta a cikin ƙasidar da za su karanta mana, duk su saka mana manya-manyan kalmomi a Turanci. Ana tashi daga wannan ɗakin taron, jawabin bayan taron a nan za mu bar jawabin, nan za mu bar jawabin. Shine rannan nake cewa to ni wa'annan Turancin ma ni sun dame ni, saboda yawancin Turancin nasu ma, ni ɗin nan da Turawan Ingila suka koya min karatu daga firamare har zuwa sakandare har jami'a. Ina tabbatar maka waɗanda suka samu koyarwa na Turawan Ingila, ai Turawa sun koya min a sakandare, na Turawan Ingila, Mother Teresa daga Dublin ta zo ta principal ɗin Our Ladies a Kaduna, inda na fara sakandare kafin in koma Maiduguri. To magana na fi sabilillahi, Turawan nan sun koya min Turanci, an kuma san na iya Turancin nan, amma manya-manyan kalaman yanzu da ake saki a tarurruka ban san su ba.
To Hajiya, Hajiya, na ce wasu waɗannan jami'an tsaro wa zai tsare su ne?
Ba su da ma'ana.
Waɗannan manyan 'yan siyasa ina za su samu za su tsare su?
Su je inda akwai hira da muka yi da tsohon ɗan sanda Abdullahi Ladan da ya ba da shawara, ya ce akwai wani menene na constabulary, akwai wato jami'an tsaro na farin kaya da aka riga aka horas, suna nan, su je su zuba kuɗinsu su yi hayan jami'an tsaro da farin kaya.
Akwai su.
Eh, ba na DSS ba, waɗanda aikinsu kenan. To yanzu duba ka gani, za ka je gidaje da yawa, za ka ga masu gadin gate ɗin wasu manyan uniform ɗinsu daban da na police.
Eh, gaskiya ne.
To ire-iren waɗannan sun samu horaswa.
Kin tuna Niger Guard?
Na gode maka, Niger Guard zan faɗa kenan, ka riga ni. To su je su nemi irin waɗannan jami'an tsaron, su sa kuɗinsu su biya, a zo a kare su, su ban mana 'yan sanda su yi aikin da yasa aka ɗauke su.
Malam Umar, irin waɗannan jami'an tsaro, akwai wani da na tuna ma Hajiya, Niger Guard, ka san irin Wato Niger Guard kusan ni dai shine
Ah, Niger Guard wallahi. Na farko da muka sani.
Farko da muka sani, wani kamfani da dan wani shugaban kasa ya je karatu a France ya zo ya buɗe.
Mai zaman kansa.
Shine na farko da aka ga ba 'yan sanda ba, za ka zo kamfanin sa ne ya ɗauke su matasa, ya horar da su, ya ba su uniform, ba da bindiga.
Kowanne da fanninsa kuma fa.
Da fanninsa. Yaya za a iya samun, ni ina kamar wata ƙofa ce ma za ta iya buɗe ka buɗe na kasuwanci, yadda mutane za su buɗe kamfani misali Waɗansu tsohon soja zai ko kuma ɗan sanda zai je ya samu lasisi a bashi ya buɗe rundunar sandan tsaro
Ƙwararru waɗanda suka koyi harkar tsaro. Na farin kaya.
Na farin kaya, ba na gwamnati ba, ya musu horarwa, kuma a ya nemi lasisi ma a riƙa ba su bindiga ana ɗaukan su na wannan. Ya kake ga?
Eh, wato kusan ita Najeriya, duk yadda zaka kwatanta ta da waɗansu ƙasashe na duniya, mu sai ka same mu a hannun hagu. Idan kai wannan ka ɗauke shi da kyakkyawar manufa, to ai suna buƙatan kayan aiki, misali bindigogi. To bindigogin nan kuma a hannun 'yan Najeriya matsala ce in ba jami'an 'yan sanda ba. Sa'an nan kuma duk horon da zaka ba wa jami'i, in ba na harba bindiga ba ne, Su waɗannan mutanen za su ce maka ba sa so. A yanzu da shugaban ƙasan ya jaye 'yan sanda, ya ce a jaye 'yan sanda, sai ya ce a ba su civil defense saboda su suna da bindiga. To amma ni ina gada a ce mu Najeriya tunaninmu irin na ci gaban duniya ne daidai da zamani, to za a iya ba da wato lasisin mallakan bindigan nan ta hanyar da ya dace, kuma na kamfanonin a kawo kuma ƙarshen tsaron lami lafiya. In ban manta ba, akwai sadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu kan ya zama shugaban ƙasa ya je Kano ya yi wani jawabi cewa ya kamata a riƙa ɗaukan jami'an tsaro 'yan sanda miliyan 5 a kowace shekara. Ya taɓa faɗin wannan maganar lokacin a wani birthday ɗinsa da ya taɓa kaiwa Kano.
To saboda Allah.
Aka je aka yi. To yau ya hau shekara 2.
Na yi maganar miliyan 3 kuna neman.
Ya kamata a ce an ɗabbaka wannan aiki, a ɗauki 'yan sandan nan kamar yadda dai Hajiya ta ce, kusan mu sai matsala ta taso ake neman bakin zare. Me yasa ba za mu yi tanadi ba a ɗauki 'yan sandan nan tun babu matsalar sosai, a horar da su kuma su yi yawa kuma su bazu ko ina? A tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, duk mutum 20 ya kamata suna da ɗan sanda guda da zai riƙa kula da su.
20 ma ya yawa, kamar 12 ne ko sha uku.
To sun sake ragewa ko?
Kwarai kuwa.
Da dai standard ɗinsu 20 ne.
To yanzu to ƙasashen da ke da jami'an tsaro miliyan 10, miliyan 40.
To in sha biyar ne, yawa. To saboda Allah.
In ka ɗauki North Korea, sojojinta miliyan 40, ya za ka yi?
To saboda Allah, to ina za a yi ɓarnan ma?
To.
Ana kula da, amma mu nan yanzu ka kaddara 'yan sandan ba aiki fa suke sanyi ba, kame kawai suke yi. Ma'ana yanzu da za a ganka da galam na fetur da ashana, to ba za a tasan maka ajiya lafiya mai za ka yi, a'a, sai a laɓe sai ka tada wutar sannan a kama ka ko a nemi a kama ka. So mu haka muke yi, ba aikin muke so ba, amma idan aikin za a yi, wallahi za a iya kawo ƙarshen matsalolin tsaro ɗin nan da adadi 'yan kaɗan ma na 'yan sanda. To amma kamar ba aikin ne gaskiya a gaban al'ummar Najeriya ba. Amma dai muna fata wannan umarni na shugaban ƙasa zai buɗe wani babi da zai canza tunanin 'yan Najeriya, mu ga cewa kamar wata dama ce tunda daga sama ta zo, to za ta iya kaiwa ga magance matsalar tsaro a ƙasar da izinin Allah.
To muna godiya, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin sharhin 'yan jarida zai ci gaba, ku biyo mu cikin shirin.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimacinsa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanku da juriyan kasancewa tare da mu a shirinmu na sharhin 'yan jarida tare da Malam Umar Gombe da Hajiya Madinatu Dauda na Dabo. To za mu shiga wani maudu'in da lokaci ya fara ƙwace mana, maudu'i ne na siyasa za mu shiga. Kun san an ce ana bikin duniya ake na kiyama. Jam'iyyar PDP ta shiga wani hali da ake ce tantal batete, halin da ake ciki jigo a cikinta Atiku Abubakar ya fita, har ma an gan shi ya je ƙauyen na Jada ya karɓa kariya, yanki katin ADC. Abin ya kawo wato lalacewar jam'iyyar PDP har ya kai Atiku ya batta, ko da ke ba ya fara barinta ba. To amma dai ka manta akwai matsaloli da jam'iyyar PDP ke fuskanta na shugabanci da na yadda rigingimu dai kala-kala. Akwai ɓangare na wato gwamnan jihar Bauchi, Kauran Bauchi kenan, wanda shi ke jagoranta da shi da gwamnan Oyo Makinde da kuma Fintiri gwamnan jihar Adamawa, wanda ɓangaren su guda. Akwai kuma Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya, inda shi dan jam'iyyar PDP ne, amma ce an kore shi, shi kuma ya ce a ai shi su ne ma PDP, ga magoya bayan su ma an ma kori Damagun. To a Damagun ma yanzu ya sauka, abin da ya zama chocolate. Ya kake ganin wannan rikicin jam'iyyar PDP da har ta sa Atiku ya batta, gashi kuma Sule Lamido ya tafi kotu?
To kamar yadda ka ce, shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ba yau ya fara barin jam'iyyar ba, yana dawowa. Hasali ma dai shi ba sabo ba ne a sauran jam'iyyun Najeriya, ya zagaya kuma yana da abin nan.
Duk ya tattaɓa su.
Sai dai abin mamakin kawai shine ya jima da barin jam'iyyar PDP ya ayyana, amma sai ya zama akan katanga. Ya daɗe akan katanga yana ta nazarin PDP zai jira ta yi kyau ya dawo, ko kuwa jam'iyyar ADC da ake ganinsa yana taruka tare da su David Mark da su Malam Nasir El-Rufa'i da su waɗannan dai manyan jigogi su Abubakar Malami da sauransu na ADC. To amma daga ƙarshe dai ya yada ƙwallon mangoro, ya huta da ƙuda. Don in ka kalli jam'iyyar PDP za a gabata da wani kyakkyawar makoma a nan gaba, musamman ma a zaɓukan da ke tunkarar mu na 2027. Meye ne rashin makoma a nan? Shine kotuna da dama sun yi taho mu gama, sun yi hannun riga wajen bada ko kuma wajen bahasi akan halarcin yin taron babban taron jam'iyyar, wanda a yanzu ya canza su Damagun ɗin da kake magana, ya kawo su Kabiru Tanimu Turaki. To yaya za ka yi nan gaba? An kori ɓangaren su Wike, su ma sun yi kora, sun ce waɗancan ne ba halattattu ba, su waɗannan sun ce haka. To yanzu an tafi kotu. Kotunan Najeriya kotuna ne nagartattu da za ka iya zuwa gaban alkali hankalinka a kwance cewa za a ƙwato wa mai haƙƙi na gaskiya haƙƙinsa a bashi? Akwai kokonto a zukatan 'yan Najeriya da yawa akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen kotuna. Da haka akwai ɗarɗar da fargabar cewa wani irin hukuncin za a samu a jam'iyyar PDP. Wannan zai sa ma haɗari ne ɗan siyasa ya yi takara a cikin jam'iyyar a yanzu, domin idan ya yi takarar nan bai san a gefen Wike zai yi takarar nan ko a gefen Tanimu Turaki zai yi takarar nan ba, baka sani ba. In aka je kotu, mace ce da ciki, za su iya ba da kowane irin hukunci. Don haka ƙarshen PDP lalle shine ya zo, ga kuma rigingimun cikin gida wanda Sule Lamido, kamar yadda kace, ya tafi kotu. To yanzu dai Atiku Abubakar kamar dabara ce ya yi wa kansa na komawa jam'iyyar ADC a yanzu, don naga bayan ya karɓi katinsa na jada, Hajiya, akan hanyar ki ta zuwa gida kina wuce wannan ofishi na takarar shugaban ƙasa Atiku, to an mai da shi fentin da launin jam'iyyar ADC a yanzu. Na je shekaran jiya ina wucewa na ga ana ta wannan aikin, jiya ma haka. To kusan duk Najeriya kuma ya ba da umarni a mai da ofisoshinsa zuwa na ADC. To amma abin tambayar, ADC da ya tafi akwai makoma? Akwai babu rigima cikin gida? To wannan su ne duka kusan in ka koma sai ka ga cewa a zargin da ake yi wa shugaba Tinubu na ƙwararren ɗan siyasa gagara ba don wanda yake ganin cewa ba zai ƙyale waɗansu jam'iyyun adawa su yi ƙarfi da za su kawo masa barazana ba, musamman a neman wannan wa'adi na biyu, to ba zai rasa yin aiki a ƙarƙashin ƙasa don ganin cewa waɗannan manyan jam'iyyu ba su yi tasiri ba. Jiya hukumar EFCC ta gayyaci Malami, ya je, an gayyaci Tambuwal wancan, kuma ba wai an gama ba ne, suna nan, ga su a Bisola, ga su Amaechi, duka waɗannan karkaye mamaki nan gaba idan ba sa cikin list na farautar da za a yi na hukumar EFCC, ga su Malam Nasiru Rufa'i. To can ɗin inda Atikun ya koma mafita ce? Wannan ita ce aya wato a million
$1 million
question. Hajiya, jam'iyyar PDP tana cikin
Ai wannan yanayin mun saba ganin su a Alhaji Iskil.
To.
Mun saba ganin jam'iyyu su taso gadan-gadan, su cika, su fashe. Irin abin da ya faru yanzu da PDP. Mun gan su ai, mun gani a da. To yanzu saboda Allah, idan ka laluba ka duba ka gani, jam'iyyu nawa ne Baba Atiku ya shiga ya zuwa yau? Duka-duka kwana wajen uku ko huɗu kenan ko Baba Atiku ya cika shekaru 79 a duniya. A arewa, kafin a samu ƙwararren ɗan siyasa kamar shi sai an tona a yanzu. Masha Allah. To ya zama mana abin koyi. Amma shin me yasa ya zamana cewa da yawa na al'umma ba su cika yadda da shi ba? Yana tsayawa takarar nan amma kuma abubuwa ba sa kai. Saboda inda ya dage, ya haƙura, ya zauna a jam'iyya ɗaya, sai a yadda da shi. Amma yana wannan jam'iyya yau, gobe yana wancan jam'iyya, jibi yana wannan jam'iyya, gata yana wancan jam'iyya. To mu yara ne, aikinmu kuma na aikin jarida, mu ba 'yan siyasa ba ne ba da za mu ce yau bari mu je mu ba iyayenmu shawara. Abin da muka sani ai kaɗan ne akan su abin da suka sani, ko ba haka ba? Amma da waɗanda ke ba shi shawara sun ba shi shawara na ya dage da zama a jam'iyya ɗaya saboda a yadda da shi cewa neman shugabancin Najeriya da ike so ba wai don son ransa ba ne kaɗai, yana yi ne saboda ya gyara al'umma.
Amma yanzu ai yau yana wannan jam'iyya, gobe yana can, ana ganin a'a, ya yi mene, ya yi azama na ƙoƙarin zama shugaban ƙasa saboda kawai ya cika wani buri nasa, ba wai saboda ya kyautata mutane ba. To ire-iren wannan sun faru da yawa ƙasar nan. Jam'iyya za ta tashi gadan gadan, kawai sai ka ganta rus, ta rushe. Muna nan da ku ai muka tashi muka ga su PRP, yawa, su GNPP, Su wane ne, ga sunan.
GNPP, PRU. Su NPN.
To yau an waye gari ba fa wai an kankare su ba ne fa.
Sai dai
Suna nan da rajistan su na cewa jam'iyyu ne, amma ba mai jin su. Saboda yawancin waɗanda ke cikin waɗannan jam'iyyun sun koma sababbin jam'iyyu. Ita ADC ɗin ma ai ta daɗe da kafuwa.
A ta daɗe, ba sabuwar jam'iyya ba.
Masha Allah, to yanzu an dawo an farfado da ita, an tada ta. Manya irin su Baba Atiku sun koma cikinta, su David Mark, su Amaechi, Nasiru El Rufa'i, ga su nan.
Su Nasiru El-Rufai.
Sun ma fara, Nasiru El Rufa'i ma sai da ya fara taɓe-taɓe tukun, ya fara da SDP tukuna. Ya je ga abin ba daidai ba ne, ya dawo ADC. Ka gani?
Haka.
Saboda haka yanzu su duka da suka yi waɗannan yawace-yawacen, a cikinsu 'yan siyasan nan akwai waɗanda za mu iya nunawa da hannu cewa e, yau mun yi imani cewa in aka ba su shugabanci, mun san alƙiblarsu, mun san abin da suke ƙoƙarin yi, ba irin waɗanda ke da kwaɗayin ba ne da suke neman kyautata ma kansu, irin daga su sai 'ya'yansu sai danginsu, su zama mana ramin kura ba. Akwai wasu da muka yarda da su. Yanzu shawarar da nake ba 'yan Najeriya, jam'iyyar PDP ana kallanta ita ma da ƙafafu biyu daga ta je yanzu za ta auka rami. Shin za a jawo ta ta dawo? Waɗanda ke ciki, ka dubi waɗanda da Wike ya zaɓa, mutum shida ne ko bakwai ne gwamnoni, har da Makin nan a ciki. To yanzu Makin da ya dawo da kiyan Wike, ya dawo yanzu ta ɓangaren su Bala Abdulkadir, Kauran Bauchi. To su ma kansu sun rabe, waɗanda ke da yadda da jam'iyyar sun rabe. Ka gani? To Amaechi na nan da nashi ɓangaren, tunda yana tarurruka, yana yin abubuwa da waɗanda suka yadda da shi a jam'iyyar PDP. Saboda haka jam'iyyar PDP a nan fa Najeriya an taɓa PDP menene?
New PDP.
New PDP mai ɗan N a gefenta.
NPDP.
Eh, saboda Allah.
Sabuwar PDP.
To yanzu za a ce PDP ta zama uku kenan ko huɗu kenan yanzu a Najeriya. To dukkan kuma tana da magoya baya. Saboda haka yanzu kada dai su yi sakaci su ba jam'iyyar APC galaba na zama jam'iyya ɗaya ƙwaƙƙwara mai ƙarfi da za a ce ita ce ke shugabanci kuma ita ce ke da mafi yawan
al'umma. Na'am. Malam Umar, da yake lokaci ya ƙwace, da Hajiya ta ɗauko wata magana cewa one party system, wato jam'iyya ɗaya. Waɗansu na ga suna ta ƙorafi cewa Tinubu so yake a maida Najeriya one party system, amma jam'iyya ɗaya. To amma matsalar shine mu ga Tinubu yana sa musu baki a harkokin jam'iyyunsu ba da sauransu, balle su ce shine yake zuwa yana jawo mutane. Waɗansu sun ce ana amfani da barazana ana jawo mutane, waɗansu kuma daga ana ba su kuɗi suna barin jam'iyyu suna dawowa. Me illa one party system ɗin ne?
A yana da illa mana. Ai in kuka dawo kuka taru a jam'iyya mai ci kamar yadda muke gani a jihohi, ai kusan shi yasa gwamnoni suka zama gagara badau. Yawanci za ka ga abin da gwamna ke so kawai shi ake yi. To in aka wayi gari a Najeriya ta zama jam'iyya ɗaya, kowa cikinta yake, to waye zai faɗa wa wani gaskiya? Babu. Kawai haka za a yi ta tafiya cikin duhu maɗanɗami, ba wanda ya san inda aka dosa. Amma idan 'yan, domin kamar a masu iya magana sukan ce masoyinka na amfanar da kai, maƙiyinka ma yana amfanar da kai. Domin masoyinka ba lallai ya kalli idonka ya gaya maka kuskurenka ba. Shi kullum ɗan tayi daɗi ne kan Eh, kada ranka ya ɓaci.
Yawwa, mu je tare.
Shi ko wancan zai fito ya gaya ma. To in kana da dabara sai ka riƙa sauraron maƙiyinka don ya gaya ma kurakurenka, kai kuma sai ka gyara. To in muka rasa haka gaskiya a Iskil za mu shiga wani irin yanayi. Kuma alamu yana nuna cewa an tasamma murƙushe jam'iyyun adawan, sai dai kuma ba lallai ya samu nasara ba.
To ai jam'iyyun adawa na da yawa a ƙasar nan fa.
To Hajiya, shi me yasa ake zargin Tinubu ne, tunda shi ba a taɓa gani ya sa masa baki a harkokinsu?
To waye shugaban ƙasa? Tinubu ne shugaban ƙasa, shine ke shugaba a jam'iyyar APC. Shine yanzu za a ce In ma an koma jam'iyya ɗaya a Najeriya, za a ce maƙarƙashiyarsa ce, domin yana so ya sake tsayawa takara.
Amma ya taɓa cewa shi Shi bai taɓa cewa wani ya zo, amma ƙofar shi buɗe take, duk wanda zai shigo ba zai hana shi ba.
Ba sai ya faɗa ba.
Kamar kana da gida ne mai kyau, sai ka buɗe ƙofa, wanda zai shigo ba za ka ce a kai dakata ba, zai ce to masu shigowa ba zai hana su ba.
To ai siyasar kenan.
Ba kuma zai je ya kira ya ce su zo ba.
Ai siyasar kenan.
To.
Ba zai kira da baki ku zo ba, amma kuma akwai hanyoyin da ake bi a kira mutane ai ko?
To kuma mutane
Yana da magoya baya da ke yawo suke hirarraki da wa'annan mutane.
Irin siyasa
Ana meeting da a'a, ana meeting skill. Ana meeting kai ba, wasu abubuwan bana ma son in tona su.
To Allah sa mu dace. Lokacin da aka ɗiba mu shirin namu ya yi kawo har ma mun dan wuce kaɗan. A godiya ta musamman Malam Umar Gombe daga Kaftan, sai Hajiya Madina Daura na Dabo, Allah shi ƙara gaji huta gajiya.
Amin, amin. To ai gashi nan baka bani na huta ba.
Wannan nan gaba za ki Ai za ki huta, ai nan gaba za ki tafi da ni da Malam Umar da za mu za
Eh,
A za ku sa jakata ta yi nauyi kenan.
Mana. To kiɗan da shi ne haɗa da ku Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah. Wassalamu alaikum.